Assalamu alaikum. Tin Galan, sabon motan sojawa blindé 100% made in Niger. Wannan cikin ci gaba ne, gashi nan kirkiro abubuwa daga cikin ƙasar mu Niger. Idan kuna tuna baya da aka hiddo Tangal Wangari na shiga daji nan, yanzu kuma an hiddo na biyun shi, an ƙara gyara shi, an ƙara moderan shi. Ga blindé 100% Niger, tayoyi two terrain, mota ce kuma tana da technology na zamani. A ce yanzu a cikin Niger, da hannun Niger, da kuɗin Niger, da ma'aikatan Niger, sojawanmu na Niger ga sunan ana yi musu motoci. Wala babu abin da zan mu ce sai dai mu ce Niger gaba dai gaba dai. Shine kullum muke fata. Ci gaban ƙasa daga zuciyan 'yan ƙasa ne, daga zuciyan jagororinta ne. Idan mun yarda mu tashi mu kama ma kanmu, muna iyawa, amma sai mun bar tunani na cewa wani ne zai yi mana, wani ne zai bunƙasa arzikin mana. Sai mun tsaye da tunanin dogaro ga wani, mu raka dogaro ga ɗan Nijar, ɗan ƙasa mai ilimi, mai ƙarfi da kuma arzikinmu na ƙasa. Masha Allah, wannan ci gaba ne, kuma suka ce wannan kawai farko ne. Kuma muna yi masoja mu barka da shekara 65. Nijar gaba dai gaba dai, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah. Hukun saikin Nigerian da suke Faransa suna so su tado wata hayaniya a Faransa. Cikin shirye-shirye da suke na bikin Trois Août, tunda Trois Août dai sallah ce a Nijar da ake yin ta, koma an cancanza occasion kinata. To cikin biki da za su yi a Trois Août sun shirya tsare-tsare masu yawa, kuma wani tsari dai yana so ya kawo rikici tsakanin 'yan Nijar a Faransa, ko kuma tsari ne wanda ni a gani na zai kawo rikici tsakanin 'yan Nijar a Faransa. Sun yi program a ambassade kin France wanda ma'ilmanta za su zo su yi bayani ya ne 'yan Nijar da suke waje, su tuma a Faransa, za su je su kama su bunƙasa arziki, ya za su yi kasuwanci. Sun kirawo masani wanda zai zo ya yi bayani bisa responsibility ɗan Nijar a ƙasar waje, me ya kamata ya yi, me ya kamata ya kare, ya zamanto ɗan Nijar responsible wanda baya ɓata ƙasar da yake zama kuma baya ɓata sunan ƙasar shi Nijar. To ana rikicin sai kuma wai suka shirya kokowa. Habibullah, ya tambaya gare ka, kokowa kun shirya ta yanzu a Faransa tsakanin 'yan Nijar. Ya ne kuke so a yi zaman lafiya idan wani ɗan Maraɗi ya kada ɗan Tawa? Ƙarshen ya kuke so a yi zaman lafiya idan wani buzu ya kada Bazabarme? Ganin ku wannan taron zai ƙare lafiya? A chargé des affaires culturelles et sociales ko Habibullah, wannan tambaya ce ka ba da amsa. Ana zaman lafiya sai ku zo ku kawo ma mutane rikici. To duk yanda ake, mu dai koko wannan 'yan Zandar da kuke Faransa, da alaka ku ba mu kunya, ku ɗauki takobin nan, ku ɗauki trophée nan. Kuma ina jinjina ma Haut Conseil kin Nigerian and France da suka ɗauki wannan initiative kin na yin abu su kawo ma'ilmanta, kuma daga ƙarshe a zo a yi wasa a ƙara 'yan uwantaka namu na 'yan Niger. A gaishe ku, a gaishe ku Haut Conseil kin Nigerian and France da ƙoƙarin da gashi nan mun gani kun fara, kuma Allah ya kama muku, kuma Nigerian dukanku and France da Nigerian ma na diaspora mu duka, duk inda muke, Allah ya kama mana mu duka. Allah ya sa kullum mu riƙa abu cikin haɗin kai, mu riƙa samu muna wayar da kanmu, kuma mu yi ƙoƙari mu ga ya ne zan mu kama da abun ƙasa ƙasar mu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.